Muna gode masa, muna neman taimakonsa, kuma muna neman gafararsa. Muna roƙon Allah ya kiyaye mu daga dukkan munanan ayyukanmu. Wanda ya ɓata ba wanda ya isa ya shirya da shi sai Allah. Babu wani mutum wanda yake shirye sai da Allah subhanahu wataala ya shirye da shi. Wanda ya bauɗe yake bi tafarki madaidaici, ya bi son zuciyar shi, wannan ba wanda ya isa ya shirye da shi sai Allah. Kuma muna shaida cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah subhanahu wataala. Kuma muna mai ƙara shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma ɗan aikin Allah ne. Zance mafi gaskiya ita ce littafin Allah, shiriya mafi zama daidai ita ce shiryarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan wani abubuwa da aka kirkira da sunan addini wadda Allah bai yi umarni da shi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni da shi ba, wannan kirkira sunansa bid'a. Bid'a da ma'abotar bid'a dukkan su suna wuta. Allah ya tsare mu daga bid'a da ma'abotar bid'a. Ƴan uwa musulmi, mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya ladabtar da bayinsa muminai, ya yi musu tsari, ya kawo musu manhaji da zai kiyaye society, zai kiyaye al'umma daga fadawa cikin jita-jita da kuma fitintunu wadda za ta kasance tsakanin 'yan uwa ta hanyar ɗauko maganan wannan akai wancan, ko kuma nakaltar magana ba tare da mutum ya tabbatar da ingancinta ba. Allah subhanahu wataala ya kira muminai da babban murya ya ce, ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, kuka imani da Allah, kuka yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, duk sanda wani mutumin banza fasiki ya kawo muku labari, to ku yi tasabbuti, ku bi diddigin wannan labarin. Kada kawai daga jin wannan magana kawai kai ma ka ɗauke ta ka fara yaɗa ta, baka san ingancin wannan maganar ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ladabtar da mu'mini anan, yace ku yi tasabbuti, ku bi diddigin wannan labarin, ku tabbatar da cewa wanda ya kawo muku wannan labarin gaskiya ya faɗa cikin maganarsa, saboda tsoron kada ku faɗa cikin abin da ku ba ku da sani dangane da shi, ku zo a kawo muku magana ku ɗauka ku ta yaɗawa, ƙarshe ku zo kuna ta nadama saboda kun zo kun cutar da mutumin da bai ji ba bai gani ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya umarci mu'minai da su tabbata, su yi bididdigi. Kuma bin diddigi shine mutum ya tabbatar da ingancin dukkan abin da labarin da ya zo gare shi, ba kawai daga zuwan labari ba wani ne ya faɗa. Kuma duk yadda ka yadda da mutum, idan ya kawo maka wani labari, kada ka gaskata shi, kada ka ƙaryata shi, har sai ka yi bincike ka tabbatar da ingancin wannan labarin da ya zo da shi. Dan idan ba haka ba, za ka zo ka auka cikin abin da daga baya za ka zo ka yi nadama a kansa. Kuma lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Mughira bin Shu'ba, a hadisin Abu Huraira, yace lalle Allah subhanahu wataala ya yarda muku abubuwa guda uku. Allah ya yarda da ku yi abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku nan da Allah subhanahu wataala ya yarda da ku yi shi shine an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah shi shi kadai ba tare da kun hada shi da komai ba. Ku yarda Allah subhanahu wataala shine makagin sammai da kasai, shine wanda ya samar da ku daga babu, kuma Allah subhanahu wataala bayan kun mutu shine wanda zai tayar da ku kuma ya muku hisabi akan duk abin da kuka kasance kuna aikatawa a wannan rayuwa ta duniya. Sannan Allah subhanahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah ya yarda muku ku yi riko da littafinsa, ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗaya, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuma wannan kuma yayi dace da faɗin Allah ta'ala, wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da littafin Allah gabaki ɗayan ku da igiyar Allah, kar ku rarraba. Kuma at-tamassuku bihablillahi shine yin riko da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa fahimtar salafus salih, a bisa fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da almajiransu. Amma idan ka zo ka yi riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa fahimtar ka, wannan shi ma la yu'tabar cewa kayi riko da hablullahi. Saboda haka riko da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamto akan bisa fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma almajiransu da suka koyar, saboda su ma sun koya ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ne koya musu a karance, sannan kuma ya aikata a aikace, suka kalli yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan su sun hada abubuwa guda biyu, sun kalli yadda ake yi kuma an koya musu ga yadda za su yi, su ma suka koya wa almajiransu wanda su ma suka koyar. Kenan ba yadda za a yi kai riko da littafin Allah Da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da ka koma zuwa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da almajiransu ba, domin su ne za su koya maka ga yadda riko da littafin Allah yake, ga yadda kuma riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yarje muku da ku yi nasiha ga wadda Allah subhanahu wataala ya bashi jagorancin ku, shugaba wanda yake shugabantar ku. To Allah subhanahu wataala ya yarda ku yi masa nasiha. Idan yayi kuskure, a yi masa nasiha. To kuma ya za a yi masa nasiha? Kawai yanzu ina kan mimbari na nan in ta kawai faɗan baƙaƙen maganganu da na ga dama, in ce ai wannan shugaba mugu ne, azzalimi ne, baya kaza, wannan shine nasiha? Wannan ba nasiha ba sunansa, wannan sunansa fadiha, wannan tonan silili, wannan ai fallasa ne. In nasiha kake so, ka je ka same shi inda ba ka da ba kowa kai da shi, kai masa bayani, sai ya fi gamsuwa. Wani mutum haka ya zo ya samu Sayyidina Uthman ko kuma ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zo shi ya masa nasiha cewa me yasa ba sa yi wa shugaba nasiha. Sai yake saurare shi. Daga baya a wajen akwai taron jama'a. Daga baya sai ya koma ya je same shi, ya ce zo ka faɗa min nasiha ta kanci. Sai karanta mar, ya ce ku mutane kuna da matsala sosai, so kuke sai mutum ya hau kan mimbari ya fito ya ce shugaba ka yi kaza, ka yi kaza, idan baka yi kaza ba Allah zai ma kaza, zai ma kaza, shine nasiha a wajen ku? Ya ce ka san me ya gudana tsakanina da shi a inda baka nan? To shugaba idan yi ba daidai ba, za a masa nasiha, a same shi a isar masa nasiha, ko a rubuce ko a magance ko a kira shi ta namban waya ko kuma a je a same shi. In ba ka da daman zuwa ka je ka same shi, sai ka yi nasihar ka a bisa umumin musulmai ga baki ɗaya, kai musu nasiha har da shi, shi ma ya shigo ciki, ba tare da ka kama suna ba. Saboda kama suna a cikin addinin musulunci wannan ya saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama sunan wasu mutane wadda sun cancanci a tsine musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, muguwar addu'a, amma Allah subhanahu wataala ya hana shi. Yace masa laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amarin ba a hannunka yake ba. In Allah ya so sai ya ga ya yafe musu, ya karɓi tubar su, in so kuma ya musu azaba. Kai dai kawai ka sauke abin da aka daura maka. To saboda haka kama sunan mutane a ci mutuncin su ko a faɗa musu wasu maganganu, wannan ba aikin mai wa'azi ba ne, ba aikin annabawa ba ne, ya saba ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasiha da zaka yi wa shugaba, kowane irin shugaba, kuma ina an ce shugaba, mutum wasu ya ɗauka ana nufin shugaban kasa ko gwamna kawai. Kai ma dan shugaba ne, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yace wal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi wal rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kai da kake gidanka kake shugabantan ƴaƴanka da matanka, kai ma shugaba ne. To saboda kai ma ya kamata a maka nasiha. In za a maka nasiha, ya kamata a maka nasiha a ɓoye. Wannan abubuwa guda uku da Allah subhanahu wataala ya yarda muku da ku yi su. Sannan Allah subhanahu wataala yana kin ku yi aikata abubuwa guda uku kamar haka. Allah yana kin ɗaukar maganganu ƙila wa ƙala, ai an ce kaza, wane ya ce kaza, mutum ya dinga hikaito maganganun mutane, ya dinga ma ƙoƙarin tajassusi, yana ƙoƙari ya binciko ya ga me aka ce, me aka yi, ya dinga yaɗawa. To wannan Allah subhanahu wataala yana kin wannan. To saboda haka wannan muguwar ɗabi'a ce, mutum ya yi ƙoƙari ya nisance ta. Sannan kuma Allah subhanahu wataala yana kin tozarta dukiya. Mutum Allah subhanahu wataala ya bashi dukiya, sai ya dinga israfi wajen ciyarwa, wajen gina gida. In zai gina gida, ba zai gina gidan da zai ishe shi ya zanna ba, sai a yi alfahari, gina gida na alfahari, a zo a yi taɓarnar dukiya a cikinsa. Ko kuma wajen abinci, mutum ga abincin da zai ishe shi da shi da iyalansa, sai a dafa wadda zai yi yawa, za a lalata, ƙarshe a je a zubar da shi. Ko kuma sa tufafi, mutum ya yi ɗinka tufafin da ya kamata ya ishe su, sai gaban mutum ya ɗinka kaya kala 500, ko kullum ɗaya ɗaya yake sa, sai ya shekara ba su ƙare ba. Saboda haka wannan barna ce. Allah subhanahu wataala yana kin tozarta dukiya, baya so a tozarta dukiya. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ƙarya ya dinga ba da labarin duk abin da ya ji. Yanzu nan mutum ya buɗe wayarsa ya ga an sa labari, wani labari kawai shikenan sai ya ɗauka ya dinga yaɗa. Kaga wani kanun labari kawai sai ka dinga ɗauka kana yaɗa. To wannan mutum shi ma ya ishe shi ƙarya a wajen Allah subhanahu wataala. Zunubin wannan kaɗai ma ishe ka. Wannan hadisi yana nuna mana munin mutum kawai ya dinga ba da labarin duk abin da ya ji. Hatta labarin da ka ji na gaskiya ma bai kamata wani labarin na ƙarya in na tada hankali ne ka dinga yaɗa shi ba. Haka nan Mughirah bin Shu'ba ya rawaci hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafa bil mar'i kadiban an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man haddatha anni bi hadith yura annahu kadhib Fa huwa ahadul kadhibin. Duk wanda ya bada labari dangane da ni, kuma yana ga wannan labarin da shi ma ya ji, a ransa yana jin cewa labarin nan kamar ƙarya ne, to shi ma ɗaya daga cikin makarita ne. Duk labarin da aka baka, ka ji wannan labarin, kai ma a ranka kana jin cewa wannan labarin anya ko gaskiya ne, kuma sai ka yaɗa ta, to kai ma ka zama ɗaya daga cikin makaryata. Saboda haka muna roƙon Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana harsunan mu, ya kiyaye mu mana gaban mu wajen nakaltar labaru wadda ba su dace ba da kuma yaɗa su, labaru na ƙarya. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين اينما كانوا. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا ولاة امورنا يا رب العالمين. Akwai wani dan uwa da aka ce mahaifinsa ya rasu, Allah mahaifinsa ba shi da lafiya, Allah ba shi lafiya. Akwai wani dan uwa ma da ya ce shi ma yana fama da akwai bukatunsa a wajen Allah subhanahu wataala, saboda ku sashi a cikin addu'ar ku, Allah ya biya masa wannan bukatunsa. Kuma dukkanin yan uwa musulmi na kusa da na nesa, da wadda muka sani da wadda bamu sani ba, kowa da irin bukatunsa, Allah ya biya masa bukatunsa. Mara lafiya na gida da na asibiti, kowa Allah ya ba shi lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kiyaye mana lafiyar mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, ya ba mu shugabanni na ƙwarai wanda za su ji tausayin mu, su ji tausayin al'ummar mu. Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya sauke mana ruwa. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.